Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da ɗaukar tsauraran matakai na yaƙi da yaɗa ayyukan masu neman jinsi ɗaya a ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan ƙorafin ƙungiyar malaman ƙasar kan wata tawagar 'yan Nijar da aka tafi da su wani taron masu neman jinsi ɗaya a ƙasar Switzerland wanda ya fusata 'yan ƙasar. Ga Zulaiha Kibiya da ƙarin bayani.
Gwamnatin sojin Nijar ta ce ta ɗauki tsauraran matakai na yaƙi da mu'amalar jinsi a ƙasar. Kuma matakin farko da gwamnatin ta ce ta ɗauka shine gano masu aikata laifin wanda ya saɓa wa dokoki da ɗabi'un ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta ce za ta sanya ƙafar wando guda da masu yaɗa haramtacciyar manufar a Nijar. Wannan na zuwa bayan ministan ilimi da raya harsunan Nijar ya gabatar da ƙorafi a zaman majalisar ministocin ƙasar akan yadda ake ƙoƙarin yaɗa ayyukan jinsi a ƙasar. Wannan na zuwa bayan ƙungiyoyin iyayen yara da malaman makarantu sun yi kira ga gwamnati da ta dawo da tawagar 'yan ƙasar ta tafi ƙasar Switzerland domin halartar babban taron masu mu'amalar jinsi a Geneva, inda iyayen yara da ƙungiyar malaman suka nemi a hukunta waɗanda suka aikata haka. Gwamnatin sojin ta bayyana damuwa da kuma suka ga wasu ƙasashe da ta ce suna hana 'yan ƙasar, musamman ɗalibai, biza karatu. Amma a cewarta ana yaudarar matasan Nijar ana ba su biza domin halartar taron masu neman jinsi ɗaya. Gwamnatin ta sojin Nijar ta kuma ce za ta ɗauki mataki wajen tabbatar da cewa ayyukan 'yan Nijar a ko'ina a duniya sun yi daidai da dokoki da al'adu da addinin ƙasar. Tana mai jaddada muhimmancin kiyaye ɗabi'u da al'adun ƙasar, ciki har da abubuwan da suka shafi jinsi. Tafiya da wasu ɗalibai da iyayensu zuwa Geneva ya haifar da suka da cece-kuce a Nijar, musamman a kafofin sada zumunta, matakin da a yanzu ya ja hankalin gwamnatin sojin ƙasar. Zulaiha Kibiya, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a Nijar ɗin, haka lokacin yake a Najeriya da Kamaru har ma da Chadi. Aisha Sharif.
Ya zuwa yanzu dai dubban mutane ne suka mutu kuma wasu da dama suka jikkata, musamman ma Falasɗinawa, cikin kwanaki 8 da suka shuɗe sakamakon lugudan wuta da Isra'ila ke kaiwa yankin zirin Gaza bayan wani harin kwantan ɓauna da mayaƙan Hamas suka kai a ranar Asabar ɗin makon jiya. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da harkokin diplomasiya a Jami'ar Bayero Kano, ya ce duk da salwata rayukan bil'adama da kuma zuba jinin ɗaruruwan dubban mutane sakamakon hare-haren, babu alamar yaƙin ka iya zuwa ƙarshe a nan kusa.
An sha ba da ƙudurce-ƙudurce na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman tsarin nan da aka bayar na cewa Isra'ila a ƙasa mai cin gashin kanta da kuma ita Falasɗinu ƙasa mai cin gashin kanta. To ya wannan ya samu karɓuwa a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe daban-daban, amma saboda ganin ita Isra'ila yanzu tana da ƙarfi kuma tana gaba, shi sa ta sa ƙafa ta shure wannan abin ƙemadagas, kuma tana ganin cewa duk da taƙi ɗin an sha zuwa zauren babban majalisa a ce a yi Allah wade da ita Isra'ila, sai Amerika ta hau kujerar naƙi. To a gaskiya shi sa yaƙin har yanzu sai ci gaba yake yi, kuma ban yi zaton cikin lokaci kaɗan za a kawo ƙarshen shi ba.
Tuni dai ƙungiyoyin musulmi na duniya da masu kishin bil'adama suka fara Allah wadai da abin da ke faruwa a zirin na Gaza. Zauren malaman addinin musulunci na Najeriya, wato Ulama Forum of Nigeria, na cikin waɗannan ƙungiyoyi.
Babban abin kunya ne ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa samar da mafita ta dindindin a rikicin Falastinu, kuma ta ci gaba da barin Isra'ila tana yin karan tsaye ga dukkan ƙudurorin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da mai da Isra'ila kamar ta fi sauran ƙasashen duniya daraja. Na haka ba a taɓa sanya mata wani takunkumi ba saboda wuce gona da iri ko bijirewa ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Injiniya Bashir Adamu Aliyu kenan, sakataren Ulama Forum of Nigeria. Hakan dai na zuwa ne duk da cewa sauran sassan ƙasashen duniya na ci gaba da fuskantar ƙalubalen rikici kala daban-daban. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya yi tsokaci.
Yana da alaƙa da wannan sabon tsari da ake so a yi na bai ɗaya, wato sabon tsarin duniya, wanda in ka kalle shi ba wani abu ne ba illa face ya ƙarfafa yammacin Turai a siyasar duniya kuma ya ƙara talauta wasu ƙasashe. Sannan kuma ga makamai da ake samu wanda suke bazuwa, kamfanoni masu yin makamai sun yi ƙarfi, sannan irin ƙungiyoyi da Aka ƙirƙira domin cimma burin kai na wasu ƙasashe.
Wannan dai na ƙara nuna buƙatar da ke akwai ga hukumomi da gwamnatocin ƙasashen duniya su ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan da suka dace domin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawwama ga bil'adama. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.